In ya zo muna jin daɗin zuwan nasa ko kuwa? To alhamdulillah, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, yau muna safiyar Juma'a, wato 28 kenan yau ko? Malam ko? 28 ga watan Rajab shekara ta 1442, wanda ya daidai da 12 ga watan uku shekara ta 2021 miladiya. Muna cikin littafin Silsilatu A'malil Qulubi, littafin da yake jero mana ayyukan zuciya, wajibai na zuciya. Allah ka hore mana tabbatar da su da aiwatar da su. Muna cikin kuma na biyu shine at-tafakkur, ibada ta biyu shine tunani. Zamu dora shine wa iza arabta ko? Ko wa iza arabta ne ko? Dariqal fikri fi nafsika, haka ne? Wa iza arabta, malam duk dai na jero mana hanyoyi ne na tunani, ina dan baka wato haske ta yadda zaka ringa yin tunani din, ya dan faɗaɗa ma yadda zaka dan kai kuma dora. Shine ce wa iza arabta dariqal fikri, idan ka san hanyar tunani fi nafsika akan kanka, kamar yadda muka dan baka misalai a baya, ayan nuna ma hanyoyin da zaka ringa tunani akan kanka tunda mun dan ba da haske. To fa tafakkar fil ardi, sai ka dawo ka ringa tunani akan kuma ƙasar nan tamu, allati hiya maqarruka, wacce ita ce matabbatarka, ita ce mazaunarka, shine garin da muke zaune, wannan doron ƙasa. Sai ka taho kuma ka ringa tunani akan doron ƙasar nan inda shine inda muke zaune. Sun mafi anhariha, sai ka ringa tunani a cikin ƙoramai na wannan ƙasa, wajibaliha, da duwatsunta. Ka ringa tunani akan duwatsun da suke wannan doron ƙasa, wa ma'adina, da gurbi, gurabai gurabai, ramuka, ramukan da ake tono gwalagwalai da sinadarai na arzikin ƙasa, ka rinka tunani akan su. Sun martafa minha, sannan sai ka ɗaga ɗin bayan ka gama da ƙasa ɗin, ila malakutis samawati, zuwa sarautun sama. An gane, zuwa sarautu, zuwa halittun da Allah ya yi. An gane irin mallakar kayan Allah da suke sammai bakwai kuma sama. Sai ka daga, ka fara da ƙasa tukun, da tafi kusa da kai ba. Bayan ka gama da ƙasa sai ka tafi sammai. Fanzur ila al-ardi, duba ƙasa, mayyitatan, ka kalle ta, fa wahiya mayyitatun, ka ga fa matacciya ce, matacciya ce a bushe. Fa idza anzala alaiha al-ma'a hatazzat, yayin da Allah ya sauka mata da ruwa sai kaga ta girgiza. Kwanan nan za ka ga an fara, nan da ɗan watanni ne idan rai ya zaga damuna ta sauka, yanzu tana bushe, inda ka taɓa ta ba ta da laushi ko, amma da an saukan mata da ruwa sai ta girgiza, warabat, sai kaga tana kumbura, wa hadarrat, sai kaga ta yi koriya, wa ambatat, sai kaga tana fitar da ajaiban nabati, tsirrai na ban mamaki. Dan da zaka je gona, ka je jeji, mallam, wani tsirrin, wani ganyen kai baka taɓa sanin sa ba ma a duniya, sai ka gari ya fito mala, kuma ba shuka shi akai ba. Wa kharajat minha asnafal hayawanati, malam, sai ka ga nau'o'i na halittu, nau'o'i na dabbobi sai ga suna fitowa, domin sababin wannan ruwan ne suna ƙasa, amma ana yin ruwa sai ga malam diya bullu tsutsotsi ne, wasu halittun, wasu ƙwarukan, duk sai ka ga malam sun fito albarkacin ruwan nan. Sun Manzur, malam ya ce sannan kai nazari mana, kaifa ahkama jawanibal ardi, yadda Allah ya kyautata halittar gefunan ƙasa, bil jibalin rasiyati, ba ko ina ba ne, ba ko ina Allah ya daddasa duwatsu ba, a gefe gefe. Da yanzu ka tafi wannan gefen Goron Dutse ko su gefen Dala, duk gefen gari ne, gefen ƙasa ne, sai Allah ya ware wani wuri sai ya ga ya dasa dutse dirka dirka, rasiyati, wanda ba wanda ya isa ya girgiza su. Ashawamihi, dogaye, asummu sulabi, kurman dutse, kurame, ma'ana dutse ne kawai ba ƙasa ba, don akwai dutse mai ƙasa, akwai dutse dutse ne kawai mana gashi nan dogo, an gane, wanda in ka taɓa shi ko motsi ba zai iya yi ba.
Ƙyanƙyan ƙyanƙyan ba za ka ji yayi ba. Shine as-silabu, as-summu silabi, an gane, kurman dutse masu ƙarfi. Kaje ka gani inda Allah yake wa kaifa auda al-miyaha tahtaha, kuma Allah ya zo ya sanya ruwa a ƙarshen wannan dutsen. Dan wani sa'in ha kawai za ga ruwan Allah ya fasa yana fitowa, wani sa'in aka fasa shi ka ga ruwa, ruwan da ba zai taɓa ƙarewa ba. Saɓanin na ƙasa sai ku yi rijiya ta kafe, amma ruwan da zai fito daga dutse ya Allah yake fitar da shi. Dutse, kurman dutse, amma sai ga ruwa yana fesowa daga ciki. Fafajjar uyuna, ka kalli yadda Allah yake ainihin fasa, an gane, wato idan ruwa daga jikin dutse, kaga yana ƙwalƙwal, yana bulbulo da ruwa. Wa asalal anhara, ka kalli yadda Allah yake gudanar da ƙoramai tajari suna gudana ala wajhiha a doron ƙasa. Wani sa'in kawai sai daga ruwa yana kwarara mala. Allah ya fito da ainihin idan ruwa a ƙasa ko a jikin dutsen, kawai sai ga ruwa yana gudana. Wa akhraja min al-hijarati al-yabisa, Allah ya fitar daga duwatsu busassu. Wa min at-turabil kadari, Allah ya fitar daga turbaya wacce take ainihin wato kadar mara kyau, ita kanta turbayar, amma sai ga Allah yana fitar da ma'an ruwa raqiqan siriri, ruwa wanda yake gare-gare ake nufi, shine siriri. Ita ƙasar ita kanta banka kanta za a ganta gurɓatacciya ce, amma ya ga ruwa yana fitowa ba gurɓatacce ba, ruwa gare-gare azaban, kuma ka gan shi mai gardi, safiyan gare-gare, zulalan, an gane, fesa da shi mala, mai daɗi a baki. Ita kuma ita kanta ƙasar in ka kalle ta ya ganta ita kuma kanta ƙasar gurɓatacciya ce, amma yaya Allah yake fitar da ruwa tatacce daga jikinta? Wannan bai isa ya baka sanin ikon Allah ba da buwayar Allah. Waja'ala bihi kulla shay'in hayyin, Allah ya sanya da sababin wannan ruwan kowane abu yake rayuwa. Duk wani abu da ka san yake rayuwa a doron ƙasa sababin ruwa ne malam. Fa akhraja bihi, da wannan ruwan Allah ya fitar da fununal ashjari, nau'o'i na itatuwa, wan nabati, da nau'o'i na tsirrai, min habbin, na ƙwaya, wa inabin, da inabi, wa qadbin, da abubuwan da suke masu ainihin wato sanda ne, shine kamar irin su rake, wa zaitunin, da zaitunu, wa nakhalin, da dabinai, wa rumman, da ruman, duk daga wannan ruwan Allah ya fitar. Wa fawakiha, Allah ya fitar da kayan marmari kafiratan masu yawa. Fawakiha ma baya ɗaukar tanwini, sai dai kamar fataha ɗaya. Ku ji na ce wa fawakiha ba, an gane, kathiratan shi kuma sai ya ɗauka siffa ce ta fawakiha. Wa fawakiha, da kayan marmari kasiratan masu yawa, wani baka taɓa ganin su ba, sai ka zagaya duniya, duk duniyar da ka je ka kayan marmarin da baka taɓa ganin irinsu a wani garin ba. La tuhsa, malam ya ce ba sa irguwa. Mukhtalifatal ashkali, masu bambancin kaloli, wal alwanin, da launi launi, siffarsu da launinsu iri-iri, ga sanan kala-kala, amma siffar wannan ya bambanta da wannan, siffar wannan ya bambanta da wannan. Wattu'umi, ga bambanci na ɗanɗano, wasifati, ga bambanci na siffa. Yufaddalu ba'daha ala ba'din, Allah ya fifita wani akan wani ɗanɗano ɗin. Ɗanɗanon sai kaga wani ya fi wani, wani ya fi wani, ba inda zaka ji ɗanɗano iri da kayan marmari mala. Kuma Allah ya fifita wani ya fi wani, wani ya fi wani a daraja fil ukuli, a wajen ci. Kuma dukkan su tuska, Allah ya ce ana sayar da su ne bima'in wahidan, da ruwa ɗaya kawai. Ruwan nan kai kanka daga rijiyar za ka ringa ɗebowa, ba wancan ruwa ne na daɗi kake zuba musu ba, wancan ruwa ne na zarɗi kana zuba musu. Ruwa ne watakila a wannan wajen ko kogon ko ainihin ƙoraman nan ko rijiya akai, kai da kanka za ka ɗiba ka ringa zubawa, sai kayan marmarin su fito daban-daban, amma an ka ɗanɗana kowa ɗanɗanansa daban. Ba shayar da shi da aka yi ruwa daban-daban ba. Wa takhruju min ardin wahidatin, kuma duk gaba ɗayansu a gona ɗaya suka fito. A gona ɗaya suka fito mana, ba gonaki ne da yawa ba. A buɗe magaru. Alhaji, na ji daɗin zuwanka. Na ji daɗin zuwanka na ce. Eh, yanzu nake cewa Alhaji ina son ya rinka zuwa. Eh, yanzu nake cewa ina son Alhaji ya rinka zuwa wallahi. Eh, yau ka rinka zuwa tunda dai ba nisa. In Allah ya yarda dan tattako insha Allah, tattakin ma da lada mai yawan gaske. In Allah ya yarda, eh, a tattako, Allah ya ba mu sa Alhaji da lada mai yawan gaske. Eh, Ubangiji ya datar da mu baki ɗaya. Wa min ayatihi, malai ya ce dukkan su suna fitowa fa ƙasa ɗaya, gona ɗaya.
A gona ɗaya ce amma ga kayan marmari daban-daban da yawa, kayan marmari daban-daban da yawa malam, kuma duk daga ainihin mai rijiya ɗaya. Wannan bai sabon mamaki ba malam. Wannan tunanin muna dan faɗaɗa mu don mu gano me iko na Allah, buwaya ta Allah, izza ta Allah. Wa min ayatihi, daga ayoyin Allah akwai aljawahiru gwalagwalai, aljawahiru gwalagwalai, akwai aljawahir gwalagwalai almuda'a wanda Allah ya ajiye su tatal jibali, su kuma ga hinduwa zuwa ake samun su, sai an rarake dutse, sai an kwakule dutse malam. An gane wallahi malam, sai ga gwalagwalan da baka taba ganin su ba a duniya. Wala ma'adini, da ainihin ma'adin, ma'adanan ƙasa, sinadaran ƙasa, wanda ga ne yanzu da fetur ne, su kananzir, su gas, su menene, duk a ƙasa ake samun su. Alhasila min al'ardi, wanda ake samun su daga ƙasa. Wani abun ma wallahi ba ku sani ba nan gaba, har yanzu tunani bai kawo ba. An gane, har yanzu Allah bai haskaka su ba, amma wallahi suna nan ma'adanan ƙasa til a doron ƙasa. Wama min jamadin, kai babu wani sandararren abu, wala hayawanin, babu wata dabba, wala nabatin, babu wasu tsirrai, illa wa fihi hikimatun, wallahi a cikin sa akwai hikima. Wa hikamun, akwai hikimomi min hazal jinsin, na wannan jinsin. Duk wani dutse a wannan dutsen ya bambanta da wannan dutsen, duk wata dabba wannan dabbar ta bambanta da wannan dabbar, duk wani tsirrai wannan tsirran ya bambanta da wannan tsirran, kowanne a cikinsa akwai hikima. Ba kawai Allah ya halice shi ba, ba hikima, ba hikimomi malam. Ma khuliqa shay'un minha, babu wani abu daga cikin wannan abubuwan da Allah ya halitta abasan dan wasa, wala la'iban, wala dan kawai ainihin shashanci, babu. Wala hazalan, an gane ko, wala wasa, babu. An gane, a ce an yi shi kawai dan ainihin shirme, babu hikima a ciki. Bal khuliqal kullu, an halicci komai da ka sani, bil haqqin, da gaskiya mala. An gane, ba da wasa aka halicce shi ba, da gaskiya aka halicce shi, kuma an halicce shi kama yambagi, kama yadda ya kamata. Wa alal wajhi allazi yanbaghi, kuma an halicce shi bisa fuska, bisa kaifiya, bisa irin yanayin da ya cancanta a halicce shi. Yadda ka gan shi ɗin nan, ya haka ya Allah ya cancanta, haka ya cancanta a halicce shi. Wa kama yaliqu bi jalalihi, kuma Allah yana halittarsa kamar yadda ya dace, an gane, da girman Allah da buwayar Allah, wa karamihi, da karamcin Allah, wa ludufihi, da tausayin Allah. Kowanne daga gani malam ya cancanci buwayar Allah, an gane, ya bayyana ne abin, ya ainihin wato kasantu, ya halittu kamar yadda Allah yake so, kamar yadda ya dace, kuma da buwayar Allah da izzar Allah da ɗaukakar Allah. Wa min ayatihi, malam ya ce yana daga ayoyinsa Allah, asnaful hayawanati, an gangaro ma duk wannan doron ƙasa suke da zaka rinka wannan tsokacin, ko ba haka ba ne ko? Nau'o'i na dabbobi shi ma ayoyi ne na Allah. Wanki samuha, da karkasuwan da suka yi, ila ma yadiru, akwai masu tashi a dabbobin nan. Wanki sa wa ila ma yamshi, akwai wanda kuma tafiya suke. Wanki sami, da karkasuwarsu, ma yamshi din, waɗanda suke tafiya din, to an karkasa su ila ma yamshi, akwai wanda yake tafiya ala rijlaini, akan ƙafafuwa guda biyu, iri irin mu, kuma dabbobi ne da muke doron ƙasa. Wa ila ma yamshi, akwai waɗanda suke tafiya ala 40, ƙafafuwa hurhudu. Wa ala 20, akwai masu tafiya a ƙafafuwa goma goma kai. Wa ala mi'atin, akwai masu tafiya a ƙafa 100. La ilaha illallah mala, ƙafafuwa 100. Kama yushahadu, kamar yadda gashi nan ana gani, fi ba'd al-hayawana, fi ba'd al-hasharati, a wasu masu tafiya a ƙasa. Dan akwai wata tsutsa ce kawai zaka tana tafiya sur a ƙasa, in ka ɗaga ta kai bincike a kanta, tana da ainihin wato ƙafafuwa sun kai 100. Akwai wacce ta fi 100 ɗin ma, ana nan ana halittar su malam. Kai dai iya abin da ka gano ne malam. Sai yasa akwai masu bincike kawai akan hayawanatu. Kamar yadda na gaya muku, wannan ilimin din malaman mu suka yi, din musulunci suka yi. Yanzu ne kurin kuka bawu kafirai su suke yi, mudun muka watsar kawai malam. Amma ba na gaya muku aljahiz ne ya fara ba, ya littafi sunansa alhayawanatu, alhayawanu, kitabul hayawani, sifili wajen 10 ne. Ka san ku aka ce ma littafi wajen sifili 10, alhayawani kan dabba kawai ya bincike shi ma, ya ringa bin jeji jeji yana karanta ɗabi'ar ta, kuma ya rubuta mana tana da kaza, tana da siffa kaza, yanayi kaza, yanayi kaza, ga irin ɗabi'ar ta, ga irin kaza ɗinta, ka karanta mana da shi da akwai shi a labirarukan mu. Su suka fara wannan.
Turawa suka zo suka ɗau littattafan nan suka karanta suka faɗaɗa suke yi, wai yanzu mu ne ba mai yi. Ko ba haka ba ne? Mun bar wa kafirai, kuma an je yaran ganin kamar su suka koya mana. An gane gaigaye ne, gaigaye ne na rantse da Allah. An gane komai na kafirai gaigaye ne, wallahi musulman mu sun rigaya sun yi rubutu akai, su suka ɗauko suka gaigaya suka faɗaɗa. Mun kuma da za mu faɗaɗa mun fi su ƙwaƙwalwa wallahi. Wallahi mun fi su basira da ƙwaƙwalwa da zami ma mun sake mun ƙyale an zo an lalata samarin mu mala. An gane an kawo hanyoyi na lalata su, abin da zai baka takaici ya baka tashin hankali. Samari wajen 500, 500 satin nan da ya shige malam aka ce sama da 500. An gane wanda ya ce ya gansu, wanda kuma suka ce sun je unguwarsu da makamai suna tafka suna ƙwace wayoyi na al'umma, ba ma su ƙwace kawai ba, su kwata su yanyanka ka su shige a garin nan cikin gari. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An gane iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum. An gane yau bala'i yanzu cikin gari, an gane bala'i ya zo a ita saranku, ana yanka, ana ƙwace wayoyinku, kana dan fita ƙauye an kama ka ka zama nama, a shiga da kai jeji, a je a sai da kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jama'a mu tsaya da addu'a, a kuma koma ga Allah. Bayan addu'ar mu tsarkake zuciyoyinmu dan Allah, mu daina abin da muke wa Allah, mu daina zunubin da muke yi. Na rantsa da girman Allah an takura ne. An gane ko? Eh, falan ma asafuna fa inji Ubangiji ya ce in takamana minhum fa. Idan suka bata mana rai, Allah ya ce da suka bata mana rai shine fa ne buji buji da su. Shi fa da an motso fushin Allah ne, shi ma Allah ya buji buji da mutane. Haka yake, haka yake, taba Allah ake, jangwala Allah yake. Amma a ce sama da 500, akwai wanda ya ce min ya gansu. Akwai wata matar da ta zo ta gaya min, ta ce su kuma unguwarsu ne nan wajen cikin gari, wajejen cikin garin nan. An gane suka zo suka yi ta tafka. Kuma jiyajiyan nan yan kaba kaba ne kawai suka shiga kantin wani, su biyar a nan layin nan dan marna. Ba sai ka ɗauka sayayya za su yi ba, suka shiga kantin su biyar mala dan Allah layin yan kaba kaba suna shiga, suka shiga kawai suka buɗe mawuka, duk wayoyinsa da kayansa da kuɗinsa a kanti ne ba, sai da ya mika masa a garin nan, a garin nan malam, a garin nan. Wannan wace irin fitina ce malam a garin nan? To yanzu billahi Allah ka tsare. Suka bar gaba kuɗin su suka gaba, suka shiga wani da ya gansu ya rufe ƙofa a guje, sannan aka fahimci ma ainihin yan fashi ne a cikin gari. Kawai su zo su tsaya su buɗe ma wuka, baka bayar ba su dandanna ma kenan, dole ka ɗauko ka bayar a cikin gari, a cikin gari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan rashin aminci akai, rashin aminci akai. Allah dan rahmaka dan jinka kai haƙuri Allah. Eh, mu lallashi Ubangiji Allah, kai haƙuri Allah, Allah kai haƙuri Allah, ka kawo mana ɗauki, kai haƙuri ka kawo mana ɗauki. In aka samu wannan malam tashin hankali ya zo ba nutsuwa. Da dai ga dan fita din kake taran za ka kama ka to a cikin gari ma kuma ga tashin hankali. Wa tazakkar, malam ce ka ringa tuna ajaibal ankabuti, kai abun mamaki na gizo-gizo. Gizo-gizon nan yana da abun mamaki. Wa hiya min sigaril hayawanati, yana daga cikin ƙanana ƙananan halittun Allah, dabbobi ƙanana ne wanda yanzu yanzu nan zaka take shi kalatsi shi ma. Amma ka rinka mamaki mana fi bina'i da take yin ginin baita ha ɗakinta, ka kalli da take gina ɗakinta, wa fi jam'iha giza'aha, yadda take tattaro abincinta, wa fi ilfiha li zawjiha, yadda take malam wato sabawa da mijinta, take shagwaba mijinta, take tarerere mijinta. Wanda anan ke mace sai ki kalli wannan abun inda za ku yi nazari, ke ma ki ga yadda za ki rinka tarerere mijinki. Ba kullum da ke da mijinki sai rigima ba, sai faɗa. Wa fi iddikhariha li nafsiha, yadda take tara abinci ta ajiye wa kanta. Wa fi hazaqiha, da yadda Allah ya bata basira fi hindasati baitaha, wajen injiniyaranci. Injiniya, inda kaga injiniya mala wajen kera ɗakin nan nata, in ga da take kera ɗakin ka kalla malam, in ka kalli irin gidajen mu sai kaga wallahi malam a nan muke gano ma basira yadda za a kera gina. Dan an ce hindasa, yadda za a zo a tsara gini, in an tsara gini za a ga an ce akwai irin kalar fentin da za a sa, akwai irin yanayin bulo, akwai irin duk dai shine hindasa. Wa fi hidayatiha ila hajatiha, yadda Allah ya ganar da ita yadda za ta samu biyan bukatarta. Duk wata buƙatar ta Allah ya shirintar da ita yadda ta samu biyan bukatarta. Fatara al'ankabuta, ka kalli gizo-gizo, ya bani baitahu, yana gina ɗakinsa ne ala ɗarfe naharin, a gefen fagogi, gefen ruwa zai zo ya gina ɗaki.
Fa ya dalabu awwalan, da farko zai zaɓi mawdi'aini, gurare biyu yake samu, mutaqaribaini, makusanta juna, bainahuma furjatun, amma tsakanin zagaya wata kafa, bi miqdari zira'in, gwargwadon kamu ɗaya, zira'i ɗaya haka, fama dunahu, ko kuma wanda bai kai ainihin wato zira'i ɗaya ba, hatta yumakkinahu, dan ya samu damar an ya sula bil khaydi, ya sa zare, wani zare ne kai da kanka kana ganin zaren, za ga ya ja shi baina darafaihi, yadda zai daure tsakanin gefunan nan guda biyu, da wannan dan gini nasa da wancan dan gida nasa. Sun mai yabtadu, sai ya fara wayulqil lu'aba, sai ya rinka zuba yawunsa, allazi huwa khaiduhu, wannan yawun shine wannan zaran, ala janibin, a nan gefe, liyaltasiqa bihi, wanda shine zai dan fari da shi, daga nan ya rinka kamawa ya koma can. Summa yaghdu ila aljanibil akhar, sai kuma gobe sai ga ya koma wancan ɓangaren. An gane? Fayu hikimu tarf al-akhar, shi ma can sai ya tsaya ya gyara shi, ya kyautata saƙarsa min alkhaydi, na wannan zaren da zai kulla a wannan. Summa kazalika ya taraddadu, haka zai rinka kaiwa yana kawowa, ya taraddadu saniyan wa salisan, yau ya je, gobe ya je, jibi ya je, yana gina waɗannan ɗakuna nasa. Wa ya ja'alu bu'uda bu'uda, yana sanya nisan ma bainahuma, tsakanin wannan ɗaki nasa da yake luhuma, da yake sakawa, da wannan ɗakin da yake sakawa, yana sanya ainihin nisan da yake tsakanin su mutanasiban. Sai kaga malam yayi daidai da daidai, da zaka sa tip sai kaga ya irge shi ne. An gane ko? Tanasuban hindasiyan. Wallahi malam, in ka je ka duba, sai kaga yayi daidai da daidai, daidai da daidai da injiniyar in zai gini sai ya auna. Shine hindisiyan. Kamar yanzu ba ganin gini yanzu ana yin sa da komai da calculator ake yi, sai an girga ko da ne ake gini kawai ba tsari irin mutane, amma duk mai gini yanzu sai ya sa tip ko ya auna daga nan zuwa nan, saboda haka ga ginin ya tafi tsadar ko. To shi ma haka yake yi, shine hindasiyan malam. Sai kaga abin malam ya burge ka, akwai tsari na kamar an auna. Hatta idza ahkama ma'aqidal qamdi, har yayin da ya kyautata kulla waɗannan zarurruka nasa, warattabul khuyuda, ya jera zarurrukan nan nasa, ishtagala bil luhuma, sai kuma ya shagala da saƙa. Sai kaga yana yin saƙa, shine luhuma. Wa yura'i, zaka ga yana kulawa fi jami'i zalika, a cikin gaba ɗayan wannan saƙar da yake yi, tanasubul hindasa, akwai daidaituwa na injiniyaranci a jiki. Da nan in ya ƙera nan, in ya zo zai saƙa nan, za ka ga saƙar nan malam ba ta ɗarawa, ba ta gazawa, ba ta ɗarawa malam, ba ta gazawa. Wai ji zalika shabaka, yakan sanya wani ainihin wato ɗan wani shabaka, shine tarko, yakan sanya tarko ya ƙaufi halbakku zubabu, da ƙwari da ƙudaje suke fadawa a cikin wannan tarkon nasa. Ita ce wata shabaka da yake, inda ka san ainihin shabaka ta kamar ainihin ɗan rama-rama haka da yake yi. Wa ya ƙa'udu, sai kuma ya je ya zauna fi zawiyatin, can gefe yake komawa, ai ba tsakiya yake komawa ba, tsakiyar ai na kame ne. Mutarassidan, yana mai dako, loko isaidi, abun farautarsa ya fada fi shabaka, cikin wannan tarko nasa. Fa idza waqa as-saidu, idan abun farautarsa ya fada, badara, za ga a guje ya danno ila akhadhihi, zuwa dankansa, wa akalihi, da cinye shi. Kaji dabaru ne shi nan, ga gane abun za ta wu yana fadawa ya iya guduwa, ka ringa kallo, sai ga yana ta fa fa fa, shi kuma ya tawa guje, sai ga ya haushi, sai ya ta tsotso, ya tsotsa, ya tsotse shi. Fa in ajaza, in ya gaza an saidin, gabarin farauta, ya ga abun ya ki fadawa, bai kama komai ba, kazalika ya ga yana kan haka, dalaba li nafsihi, an gane ko, zawiyatan min haidin, sai ya nemi wani garu mala, sai ya nemi wata yar wani kwari a cikin garu, wa wasala baina darafai zawiya bi khaidin, sai ya wurga zaransa. An gane? Sai isa kar ka yadda da daddaren kana cin abinci ka rinka kunna fitila, wallahi zaka ci da gizo gizo, saboda shi haske yake bi. Kuma ka jarraba, wai ka kunna fitila haka kawai, za ga waɗansu daƙiƙan suna yi sai haka, ga yana kunna fitila sai ya haka yana haska abincin sa yana ci, wallahi gizo gizo zai faɗo, saboda haske yake bi. Yana waccan zawiyar tasa a makale, sai ya wurgo wannan zaren nasa, sai ya faɗa nan, sai ya riƙe, sai ya ga ya biyo zaren ya tau, ko ya gan shi daga sama, sai ya sako zaren kawai, sai ya faɗo kan abincin naka, ya zirr, sai ya dugo. An gane? In kana cin abinci, Allah ya a ka sa ta haka kawai nesa da kai, sai ka ga ya bi hasken, kai kuma nan kana gefe, Ka fahimce ni? Idan ka ce za ka haska abincin naka da fitila, to Allah da gizo gizo zai zo. Amma in ka kunna ta, Dama in ba wuta general haka, irin wannan fitila nake nufi ta kawo ma waya.
In ba wuta.
Amma inda ita in ka kunna sata daga gefe can haka, to sai ya bi ta can. Eh, ba hasken can, kai kuma ka zo nan ka ci abincin ka, haka ake yi. Amma ka jarraba ka haska abincin ka ka gani wata rana, in Allah da za ka gizo gizo ya taho, kamar yadda na baka labarin nan. In ya rasa ne haka yake yi. In yi me kace? Allah ban ji ba, ni ban taba ci ba, tunda na san ka'idar. An gane ko? Ai ba na yi. Ka gane, ina nisantar da shi, amma ina son nuna ma ne wani taran ka jarraba za ka ga ya taho din. In Allah ya nuna ma ka gan shi, in bai nuna ma ba ka ci da shi.
Gidan gizo-gizo ba zama yake a cikin tarko ne kawai.
Tarko ne, baya zama a ciki, yana gefe. Duk inda ka gizo gizo za ga in ya gidan nasa yana gefe. Kai nazari, shi wannan gidan nasa yana yin sa ne dan tarkon wannan ƙwarin da wannan ainihin maƙuda da shauransu zai taho, yana faɗa, to za ga ya makale shi. Shi kuma za ga ya tau, sai ga yana ta tsotso yana ce ka ringa nazari, ka ringa in ya rasa ne, ya rasa yadda zai, to sai koma gefe, sai wurgo zaransa inda kuma zai dabaibaye wannan abun, zaren ne zai makale wannan abun nasa. Shine abin da yake gaya ma yanzu. Sai ya koma wa wasala baina darafai zawiya bi khaidin, sai ya koma wancan gefe, sai ya wurgo zaransa, sai ya mai da shi wancan ainihin gefe, sai ya makale shi, ba za ka gan shi ba. Sun ma'allaka nafsahu fiha bi khaidin, sai ya wurga wannan zaran, an gane, wa baqiya munakkasan fil hawa'i, shi kuma sai ya gan shi ya zuro kansa a ainihin igiya, sai ya ga to kai da kanka zaka ringa ganin wani gizo gizo ya zuro igiya, sai ya gan shi zu a ƙasa ya taho. Ka gane da kyau ko? Fila yantazuru zubabatan, so yake ga wani kuda ta diru ta tashi. Fa iza darat, tana tashi, rama bi nafsihi ilaihi, da kansa yake wurga kansa kan wannan ainihin wato shi ainihin wato wannan kudan. Fa akhadahu, sai kaga ya kama shi, wa laffa haidahu, sai kaga ya janye wannan zaren nasa ala rijlaihi, da kafafuwansa, wa ahkamahu, ya riƙe shi da kyau da kyau, za ga ya riƙe wannan kudan. Sun ma akalahu, sai ya cinye shi. Wannan kudan bai zo ya fada cikin shabakarsa ba, tarkonsa da yi. Allah haka ya hore wa gizo gizo mala. Duk wannan ba abun mamaki ba ne, ba abun nazari ba ne, amma ba ma yi. Kuma ka ringa yawan shara a gidanka, dan baka share yana da shauransu, gizo-gizon ne zai zo diye. Sai sa ake ta san ai ta feshi, ai ta share waje, ai ta gyara waje malam. Saboda kana wankewa kana sharewa malam, gizo-gizo ba zai zo ya kafa ma wannan abun ba. Amma yanzu ka san waje mai kura da ba wankewa ba sharewa ba kula, sai gizo-gizo duk su zo su kakkama kuma cutar da ko za su yi. Wama min hayawanin, malam ya ce kai babu wata dabba sagirin kankanuwa wala kabirin wala babba illa wa fihi min al'ajaibi, wallahi a cikin wannan dabbar akwai abun mamaki ma la yuhsa, wanda ba zai irgu ba. Duk dabbar da ka sani, duk kankantar ta, duk girmanta, akwai abun mamaki a cikin ta wanda ba zai irgu ba. Afatara, shin yanzu kana ganin annahu ta'allama hadhihi san'a min nafsihi? Shin dan Allah wannan halittar da take ƙoƙarin, ko kuma shi kansa yanzu wancan an kabuta din gizo-gizon can, da Allah da kansa ya koyi wannan ilimin na yadda yake kera wannan abubuwan, da kansa ya koya? Au takuna bi nafsihi, ko kuma a'a da kansa ya kirkiro kansa? Au kaunuhu adamiyun, ko kuma kasancewarsa shi dan adam ne ma? Au allamahu, ko kuma a'a an gane wani ne ya sanar da shi? Aw la hadiya lahu, ko kuma a'a haka yake rayuwa, babu wani wanda yake shiryantar da shi? Wala muallim, babu wani wanda yake koya mar wani abu na rayuwa? Afa yashukku zu basira, dan Allah mai basira shin zai iya yin kokonto fi annahu miskinun da'ifun ajizun, akan cewa shi fa miskini ne kuma gajiyayye ne, rarrauna ne? Kai balil filul azimu, kai giwa katuwa malam, giwa katuwa, ajizun an amri nafsihi, wallahi ta gaza lamarin kanta. Duk girman da kake gani malam, Allah ne ya halicce ta. Abubuwan da take yi kuma akwai hikima ta Allah. Fa kaifa hadha alhayawan ad-da'ifu, yaya wannan halitta rarrauna? Afala yashhadu bi shakalihi wa suratihi, shin baka ganin yadda Allah ya halicci wannan dabbar da surarta da motsinta, wa hidayatihi, da shiryanta wadda Allah yake mata akan abincinta, akan wani tsarin yadda za ta je ta kiyo, wa ajaibi sana'atihi, da irin mamake-mamaken da yake cikin halittarsa, lifadirihil hakimi, ga wanda ya kirkire ta mai hikima.
Wa haliqihi alqadiri, ga mahaliccinsa mai iko, ala alimi masani. Fal basiru, kaga mai basira, yara fi hadha alhayawan sagiri, duk mai basira yana kallo a cikin wannan halitta ƴan kankanuwa, min azamatil khaliqi, yana kallon girman Allah, girman mahalicci a cikin wannan dukkan kanuwar halittar. Haka ake so. So ake duk kankantar halitta ka rinka gano girman mai halittar da ya halicce ta, almudabbir wanda ya tsara ta, wa jalalihi, ka rinka gano ɗaukakar Allah a cikin wannan abun, wa kamalu qudratihi, ka rinka ganin cikar ikon Allah a cikin wannan abun, wa hikimatihi, ka rinka gano hikimar Allah a cikin wannan duk kankantar halittar Allah. Ma ta tahayyaru fihi al-albabu, akwai abinda zai gigita al-albabu wal uqulu, tunani da hankali. Fadlan an sa'ir al-hayawanati, kai ballanta na shauran dabbobi, an kabuta kawai ka ɗauka. Gashi yanzu muka dan ba da misali ba ko an gane gizo-gizo kawai in ka ɗauka kankani ne a cikin halittun dabbobin Allah. Shi kadai in kai nazarin yadda Allah ya tsara shi ya halicce shi da irin yadda yake wannan abun, malam hankalin masu hankali sai ya gigita. Yace to kuma ya shauran dabbobin da gasu nan da yawa, malam kai me ka sani? Ina ka je? Ina ka zagaya malam? Halittun nan na dabbobi na garin ku kawai ka sani, ba ma na Najeriya gaba ɗaya ba, na garin ku kawai, kai na garin ku ma baka san su ba. Balantana ka zagaya Najeriya tukun. Bayan ka gaya Najeriya sai bari in zagaya irin wannan, kana da arziki da kuɗi malam, zagaye duniya. Duk inda ka je ka rinka kallon irin halittun dabbobin da Allah ya yi musu daban da irin na garin ku. In ka je wani garin daban da irin wannan na garin, wannan zai ƙara ma sanin girman Allah. Wa hadha babu, malam ya ce kaga wannan babi la hasara lahu, malam ba shi da iyaka, ba wanda ya sai iyakance ma. Domin me? Fa innal hayawanati, kaga dabbobi, wa shakalaha, da irin launi launin su, wa khalaqaha, da halayensu, halayensu ma karatu ne na musamman malam, wa diba'aha, dabi'o'in su, su kansu wani karatu ne na musamman, ghaira mahsura, Allah ba wanda ya sai ce na zan kirge su. Shi kansa a nan malam ilimi ne mai zaman kansa da zai kara ma sanin buwayar Allah da daukakar Allah. Ina wannan karatun to da hadda zama shagala malam da hayaniya. Ina kake da lokacin da zaka shagala kuma da sabon Ubangiji subhanahu wataala da irin waɗannan abubuwan? Yau kana karatun Qur'ani, kana karatun hadisan Annabi, ka zo kuma kana faɗa tunaninka a irin waɗannan abubuwan da za su ƙara ma sanin kimar Allah da darajar Allah da buwayar Allah. Ina kai ina sabo? Dan Allah zaka samu damar sa? Eh, to gabala ce malam, shagala ce, har za a iya sakewa malam a zauna har ta saban Allah madaukakin sarki. Wa inna ma saqada, ka san dalili? Ka san abin da yasa ta'ajjubul qulubi, zuciyarka ta rinka mamaki, mamakin zuciya. Ka san dalilin da yasa ya faɗi minha, daga cikin waɗancan halittun da ba ma yin mamakin halittun nan na Allah da Allah ya rinka yi, lu'unsiha ne, sabo ne, saboda mun saba da su ne. Bi kasaratil mushahadati, yawan kallon su da muke yi. Ka san duk abin da kake yawan kallon sa sai ka daina ganin mamakin sa. Sai yasa yanzu halittun nan da zaka tayi ka tafi wani garin, shine ya ga wata dabba tana burge ka, wai naka kuma bai burge ka ba. An gane me yasa? Naka yawan kallon su ne. Yanzu kuma kana ɗagawa ka tafi wani garin ka kai sai ta baka mamaki irin halittu ga su nan daban-daban. Na'am, ya ce malam ƙwarai haka ne. Idza ra'a hayawanan gariban, a yayin da duk kaga wani me, kaga wani ainihin dabba ba kuwa ko walau dudan, kai ko da tsutsa ce idan ka ganta, ta jaddada ta'ajjubuhu, mamakin ka ai tsabuntuwa yake yi. Na fata an gane. Akwai ajaibul hayawanatu wal gara'ib. A Facebook nake irin wannan laikin nan, ina ganin su a Facebook. Za ga ana sawa akwai wasu group group, za ga an sa ajaibul hayawanati wa garaibuha, haka za ga ana rubutawa irin waɗannan. Duk ina yin like, za ga Facebook ina suna shigowa, tsuntsu ne, dabbobi ne, kaloli kaloli, za su taimaka ma wanda baka taɓa ganin irinsu ba. Kullum ne yanzu buɗe Facebook ɗina, dan ni Facebook ɗina fa irin waɗannan ne. Wallahi malam ba na ganin iskanci ne, ni ba na gani, sam ba na gani. Wallahi da gaske nake ma, an gane ina da gurbu wallahi ya fi dubu, Allah da gaske nake ma. Kuma kullum in na gani sai na laikin, ga ajaib ɗin dan kala kala ne.
Kullum irin waɗannan sai ka gani. Shine malam abin da yake gaya ma nan, ka saba da su. To duk sanda ka ga wani baƙon halitta da Allah ba sai ka yi mamaki ba. Ka gane, idan ka shiga irin waɗannan haka za ka yi ta ganin waɗansu da suka yi resembling da waɗannan. An gane, za ka yi ta gani, sai ka rinka join, ka rinka liking. Malam wallahi za ka yi ta gani suna jero ma tsuntsaye da za ka ga wata halittar malam adan nan kai. Ya ce wa qala subhanallah, duk inda ka ga ko tsutsa ce sabuwa da baka taba ganin ta ba, in ka ganta saboda da baka saba gani ba, ya ka ce subhanallah ma ajabahu, tsarki ya tabbata ga Allah, kai wannan abu akwai mamaki na ƙarshe, ko saboda baka saba gani ba, to a ringa dan lallekawa. Wal insanu a'jabul hayawanati, ya ce kaga abun mamaki, dan adam ɗin da kake tare da shi, dan adam dan uwanka kai ɗin nan, wallahi duk halittar da Allah ya ta dabba, an gane, dan adam ya fi ta ban mamaki. Amma kaga kana ganin tsutsotsi, kana ganin halittu, kana ta mamaki, ga abun mamaki a tare da kai ka rena, saboda dan adam yan uwanka ne, kullun kana ganin su. Kai a karan kanka kullun kana ganin kanka, sai yasa baka nazari saboda yi baka ganin mamakin kanka. Walai sai ta'ajjabu min nafsihi, baka mamakin kanka akan kanka, baka cewa subhana ma ajaba, ma ajabani, ma ajabal insana. Bal law nazara ila anami, kai da zaka kalli dabbobi ma wannan, tumakai, awakai, allati alifaha, da ka saba ganin su, ta'ajjaba, sai kai mamaki. Dabbobi wannan ga sunan ka kalla sai kai mamaki. Wa qala, ka dinga cewa subhanallah ma ajaba, ma ajabahu, kai subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah. Dabba kawai irin halittun su ga sunan, an gane, sai ka ce kai wannan abu mamakin ta ya isa. Amma wai ka manta da kai kanka mamakin karan kanka da kanka. Malam yana jan hankalinmu ne a karan kanmu mu ringa nazari. Shine kamar yadda ya ba mu misali a can, sannan sai mu tafi zuwa, amma saboda mu karan kanmu ba ma yi bakkan naka dan tafi zuwa dabbobin ma ba laifi, saboda kai ka saba da kanka, kullum kana ganin kanka. Alhamdulillah, na gana nan za mu iya tsayawa. Ko je sai na ga wata dabba mai ƙaho, ƙahon nan ya kai 20, ƙahon hunan kanta kawai. Eh wallahi ya kai 20, ƙahon hunan kanta kawai, kala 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 kala. Duk irin wannan zaka suna watso ma irin na ban mamaki a duniya. Ka gane, wanda na gaya ma duk inda duniyar da za ka zagaya, irin halittun da Allah ya ɓoye a nan babu ita a garin ku. Kuma ka je wani garin, ka je wani garin tana da irin wannan ban mamakin da babu a wancan garin. Haka Allah yi, haka Allah yi. Sai sa irin wannan tafiye-tafiyen suna da daɗi mala, ka ƙara sanin girman Allah. Amma kana tsoke nan kuna ta rigima, kuna ta faɗa mala. An gane, ana tsoke a waje guda mala, ana ta saɓan Allah, ta saɓan Allah, an kasa faɗaɗa tunani. Ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka yi mana afuwa, ya Allah al'amuran nan sun fi ƙarfin mu Allah, Allah al'amuran nan sun fi ƙarfin mu Allah, ka kawo mana ɗauki. Allah ka tsare mu waɗannan fitintunu, waɗannan masibu, waɗannan bala'ai da suka dame mu Allah, na rashin tsaro, na rashin tsaro yana son ya faɗaɗa ya zama ko'ina ba aminci. Ya Allah a ko'ina babu aminci, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yi mana magani, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana ɗauki. Ya Ubangijinmu mun tuba ka yafe mana, ya Allah mun tuba ka yafe mana, ya Allah mun tuba ka yafe mana. Allahumma ghafir lana dhunubana wa zulmana wa hazalana wa jiddana wa amdana wa kullu zalika indana, wa kullu zalika indana, wa kullu zalika indana. Allahumma inna nas'aluka fi al-khairati wa tarkal munkarati wa hubbal masakin, wa anta ghafir lana wa tarhamana wa tatuba alaina. Wa idza aradta bi ibadika fitnatan faqbidna ilayka ghayra maftunina. Allahumma ya rahman ad-dunya wal akhirah wa rahimahuma tu'tihuma man tasha'u wa tamna'u minhuma man tasha'u. Irhamna rahmatan تغنينا بها عن رحمة من سواك, ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك, ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عن من سواك, وأغننا بفضلك عن من سواك, وأغننا بفضلك عن من سواك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين آمين آمين.